نحمده ونستعينه ونستغفره. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأفضل الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasi na 260 kenan za mu gabatar ga karatun littafin Al'adabul Mufrad na al'imam Bukhari, mai rasuwa a hijira ta 256, shekara 1189 da suka shige. Muna roƙon Allah Maɗaukaki masa rahma. Kuma za mu gabatar da sharhi hadisi na 1155 zuwa 1159 insha Allah. Wannan darasin yana karantar da mu siffar manzon Allah. Al-Imam Bukhari ya babi na 548, ya ce babu idan iltafata jami'an, babi akan idan zai juya, idan zai waiga, sai ya waiga gaba ɗaya jikinsa gaba ɗaya. Shi wannan babin al-Imam Bukhari ya maimaita shi kenan. Kaga wannan shine babi na 548. In ka dubi babi na 113 zaka ga mun karanta shi a baya. Wato ya maimaita wannan babin sau biyu. A wancan kuma ya ce babu idza aqbala aqbala jami'an, idan zai tinkaro annabi yana tinkarowa ne gaba ɗayansa. Wa idza adbara, kuma idan annabi zai juya, adbara jami'an, sai ya juya jikinsa gaba ɗaya. Amma nan sai ya kawo kalmar al-iltifat, izaltafata iltafata jami'an. Ya kawo wannan babin a baya, shine babi na 113, sai ya sake kawo shi a nan. Hikimar da ta sa ya sake kawo wannan hadisin babin a nan, saboda mun shiga bayani akan amana. Da ya soma bayani akan amana, shine ya kawo mana siffar annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nuna mana shi annabi gaba ɗaya rayuwarsa da siffofinsa babu alamar maci amana. Hatta ta siffar manzon Allah babu cin amana. Allah ka samu iya koyi da shi. حدثنا إسحاق بن العلاء الحمصي قال حدثني عمرو بن الحارث الأنصاري قال حدثني عبد الله بن سالم عن الزبيدي. الإمام الزبيدي شيني محمد بن الوليد الحمصي. Waɗannan dukkansu malaman garin Alhimsu ne. Alhimsu shi ne ake kira Alhumsu a yanzu, yana Syria, ana kiransa birnin Homs, shi ne Alhimsu, daɗaɗɗen birni ne, ya samar da malamai da yawa. Qala akhbarani Muhammad bin Muslim az-Zuhri. Al-Imam az-Zuhri shine Muhammad bin Muslim. Al-Imam az-Zuhri ya karanta da hadisin an Sa'id ibn al-Musayyib, ya karbo hadisin daga Sa'id ibn al-Musayyib tabi'i, annahu sami'a Aba Hurairata. Sa'id ibn Musayyib ya ce ya ji Abu Huraira ya sifa Rasulallah, yana siffanta manzon Allah. Kaga su kansu tabi'ai ba su taɓa ganin Annabi Muhammad ba. Tabi'ai ba su ga Annabi ba, amma sun ga sahabban manzon Allah. Saboda haka kamar yadda muke son mu ga Annabi, haka nan tabi'ai suke son su ga Annabi. Saboda haka sahabbai sukan siffanta yadda Annabi yake ga tabi'ai. Abu Huraira ya sifa Rasulallah, yana siffanta manzon Allah, sai ya ce kana raba'atan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance matsakaicin mutum. Kalma ta raba'a, kamar yadda Ibn Farisa ya fassara, Ibn Farisa shi ma masanin harshen Larabci ne daga cikin masana na farko, shekararsa 1050 rabuwansa da duniya, mai littafin Mu'jamu Maqayisil Lugha, mujallar na biyu, shafi na 480. Idan aka ce wa mutum raba'a, ya ce huwa alladhi laysa bi tawilin wala qasirin. Da Larabci raba'a shine mutumin da ba dogo ba kuma ba gajere ba. Don haka akan ce rajulun raba'atun minar rijali, wato mutum ne matsakaici. Saboda haka shi manzon Allah, Abu Hurairah yana siffanta mana mu gane cewar Annabi ba dogo ba ne, sannan kuma ba gajere ba ne. To sai ya ce wa huwa ila tuli aqrabu, kuma Annabi ya fi kusanci da tsawo ɗin. Kaga kenan idan aka ce mutum matsakaici ne, ba dogo ba gajere ba, to wani ana samu ya an fi kamanta shi da dogaye, wani kuma sai a fi kamanta shi da gajeru. To shi Annabi an fi kamanta shi da dogaye ɗin, amma kuma ba dogo ba ne, matsakaici ne. Wannan siffar da ya faɗa haka nan duk wani sahabin Annabi Muhammad wanda zai siffanta manzon Allah haka yake faɗa. Shadidul bayad, manzon Allah mai tsananin farin launi ne, wato yana da farin launi, kuma farin ma ba kaɗan ba, ya ce shadid, mai tsananin farin launi ne. Aswadu sha'arin lihiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam sumar gemunsa baki ne, shi ne ke nufi da aswad. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da gemu, kuma sumar gemunsa baki ne, shi ne yake nufi da sha'arin lihiya. Sai ya ce hasanu sagri, Annabi yana da kyawun haƙoran gaba, haƙora na gaba wanda in mutum yana magana suke fitowa, wannan su ake kira asagaru da Larabci. Haka nan Ibn al-Asir ya fassara a littafin An-Nihayatu fi Garib al-Hadis a juz'i na farko, shafin 214. Me ake nufi da asagaru? Huwa ma taqaddama min al-asnani, haƙora da suke ta gaba suna ake kira asagaru, suna da kyau. Saboda haka da yake Annabi a ko da yaushe a murmushi yake, sai ya zamanto idan Annabi ya yi murmushi sai ya faranta maka rai, da kaga haƙoransa sai ka ji daɗi saboda kyawun tsarin haƙoran da Allah maɗaukake masa. Ba'idu ma bainal ahdabu ashfaril ainaini, yana da suma a fatun idanunsa, wato fatu na idanun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da dogayen gashi, ainihin fatar idon ba gira ba. Ahdabu ashfaril ainaini, yana magana akan ashfarul ainain, ashfarul ainain, kamar yadda har yanzu dai Ibn al-Asir ya fassara, yana littafin An-Nihayatu fi Garib al-Hadis a juz'i na 5, shafi na 250, yana nufin tawila sha'ril ajfani, tawila sha'ril ajfani, gashin da yake fatar idanun Annabi suna da tsayi. Wannan ya gwada cewar Annabi yana da kyau, kyakkyawa ne. Ba'idu ma bainal mankibaini, Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin kafaɗunsa akwai nisa kenan, wato yana da faɗin ƙirji, ta bayansa ma haka yana da faɗi, mutum ne mai faɗin ƙirji, yana da faɗi kuma ta sashin bayansa. Shi ne ke nufi da ma bainal mankibaini, a tsakanin kafaɗunsa akwai faɗi, yana da nisa. Mufadul jabin, sai Abu Huraira ya ce shi Annabi sallallahu alaihi wasallam gefen goshinsa madaidaici ne, domin da yawa za ka ga Mutane gefen goshin ya fito ya yi abin nan. To shi annabi kansa goshin gaba ɗaya madaidaici ne, babu inda zaka ce ya fito wani ya faɗa. Don wani zaka ga gefen goshin shi ake nufi da aljabin, ba aljabha ba, shine saman ido, gefen goshi guda biyu ne. To zaka ga na wani zaka ga ya fito waje. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah ce mufadun, mufadu shine mustawa, mustawal jabin, yana nufin yaminul jabha wa yasari, damar goshi da hagun goshi madaidaita ne, babu inda ya fito waje. Wannan ma yana cikin bayanin Ibn al-Asir yadda ya fassara wannan hadisin, yana kitabun Nihaya fi Garib hadis a juz'i na 3 shafi na 485. Sai Abu Huraira ya ce ya ta'u bi qadamihi jami'an, annabi sallallahu alaihi wasallam yana taka sawunsa gaba ɗaya ne. Annabi yana taka sawunsa gaba ɗaya. Me yake nufi? Sai ya fassara saboda ba za su iya ganewa ba. Sai ce laisa laha akhmas, ai sawun annabi ba shi da rami, ƙasan tafin ƙafar manzon Allah babu rami, saboda haka gaba ɗaya a cike yake. Shi yasa yake nufi da cewar yana taka kafar gaba ɗayanta. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya taka kafa ya ɗaga, ba za ka ga alamar akwai rami a tafin kafansa ba. To kuma yanda ka ga kafarsa take, haka kafar Annabi Ibrahim alaihi salam take. Don haka idan mutum ya je kamar Makka, idan ka dubi Makamu Ibrahim, idan ka dubi Makamu Ibrahim, za ka ga rami ne kawai, za ka ga rami ne ainihin kafafun Annabi Ibrahim inda suka yi fidda alama akan dutse. To yanda kafar Annabi Ibrahim take, sawun Annabi Ibrahim, haka sawun manzon Allah yake. Saboda haka shi manzon Allah tafin kafansa babu rami. Shine Abu Hurairah ya ce yana taka kafar gaba ɗaya, wato idan ya aje kafansa to yana ba da ƙarfi ma ko'ina, da gabas da yamma da kudu da arewa, ko ta ko'ina kafar ta sauka, nauyin ya daidaita akan ko'ina. Shi ne ke nufi da cewar laisa laha akhmas. Akhmas shine ramin da yake kasan tafin kafa, shi ake nufi da akhmas. To sai Abu Huraira ya ce yuqbilu jami'an, yana fuskantar mutum da duka jikinsa, wa yudbiru jami'an, kuma yana juya baya da duka jikinsa. Idan zai juyo, annabi baya waigawa da kansa kadai, sai dai ya waiga da jikin gaba ɗaya. Kuma annabi baya juyowa da kansa, sai dai ya juyo da jikin gaba ɗayansa. Kuma ba wai saboda wuyansa ba zai lankwashe ba, a'a, saboda me? Alama ce ta wanda babu cin amana a tare da shi. Ai kaga idan mutum yana da alamar cin amana, yana da saurin waige, ya duba dama hagu, ke gani na? To banda manzon Allah, shi annabi in zai juya, zai juya gaba ɗaya kalle ka, in ya juyo kuma shine. To sai Abu Hurairah ya takaita musu magana, ya ce musu lam ara mislahu qablu, ban taɓa ganin irin shi ba kafin in gan shi, wala ba'adu, kuma ban sake ganin irin shi ba a bayan shi. Don haka ka daina ma wahal da kanka, babu wanda yake kama da manzon Allah, babu shi, zaɓin Allah ne. Wannan hadisin hasanul ligairihi, yana Mukhtasaru Shama'il na al-Imam Tirmizi, hadisi na 41, kuma yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2095. Shi wannan hadisin Abu Huraira ya kasa mana bayani game da annabi sallallahu alaihi wasallam, game da siffar manzon Allah, wanda ya zo da bayani kamar kashi huɗu. Na ɗaya, ya mana magana game da waige na annabi Muhammad, waigen manzon Allah. Mun karanta wannan hadisin a baya, shine hadisin 255. A can Abu Huraira ya yi bayani game da siffar annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce idza aqbala aqbala jami'an, amma kaga a nan ya ce yuqbilu jami'an, wa idza adbara adbara jami'an, a nan kuma sai ya ce yudbiru jami'an. Duk ma'ana guda ne, duk ma'ana su ɗaya ne. Wato shi annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai juyo, yana juyowa da jikinsa gaba ɗaya. Idan zai juya shine adbara, aqbala juyowa, adbara kuma juyawa. Idan zai juya, adbara jami'an, sai ya juya da jikinsa gaba ɗaya. A can a wancan riwaya a littafin nan, hadisin 255, Abu Huraira ya ce lam tara ainun Mislahu, babu ido da ya taba ganin irinsa, wallan tarahu, kuma idon ba zai taba ganin irinsa ba. A wancan riwaya kenan. So kaga wancan magana tashi tafi ƙarfi akan wannan, don anan ya ce lam ara mislahu, ban taba ganin irinsa ba, qablu, kafin in gan shi, wala ba'du, kuma haka nan bayan na gan shi. Amma a wancan riwayar ba shi kadai ba, ya ce lam tara ainun, idon dan adam bai taba gani mislahu irin manzon Allah ba. Sai ya ce wallan tarahu, kuma idon ba zai taba ganin mutum mai kamar manzon Allah ba. Kaga ya kawar maka da tunanin za ma ka iya ganin wanda ya kama da annabi a doron ƙasa, babu shi, sai wanda ya gan shi kawai zai faɗa ma. To wannan maganar ba shi kaɗai ya yi ta ba. Misali, akwai sahabbai daban-daban waɗanda sun yi irin wannan. Kamar na biyu shine Jabir bin Abdullah, da yake shi ma Jabir ya yi tsawon rai. Don wannan waɗanda suka yi bayanin siffar Annabi Muhammad, za ka samu waɗanda sun yi tsawon rai ne a cikin sahabban Annabi Muhammad. Don har a lokacin sahabbai sun ƙare, tabi'ai suna nan, waɗanda ba su ga annabi ba sun yi yawa, shine ma har ake son a san yaya siffar annabi take. To da waɗanda suka rasu da wuri sahabban annabi ba za ka samu suna bayanin siffar manzon Allah ba, saboda kowa ya sani. Amma waɗannan na ƙarshen mutuwa suke bayanin siffar Annabi Muhammad. Kaga Abu Huraira yana cikin waɗanda suka rasu a ƙarshe ƙarshen sahabbai. Sannan ga Jabir bin Abdullah. Jabir ya ce kana Rasulullah, manzon Allah ya kasance, idza masha lam yaltafit, idan yana tafiya baya waigawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shakka wannan alama ce ta amana, alama ce ta amana. Duk wanda ya rayuwa da manzon Allah zai ba da shaidar manzon Allah ba shi da alamar maci amana, hatta ta siffansa da mu'amalarsa babu. Saboda haka yasa nan take mutane ke karɓar maganar shi. Wannan magana ta Jabir tana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 4786. Akwai lafazin da Jabir yake cewa kana la yaltafitu wara'ahu idza masha. Kaga maimakon idza masha lam yaltafit wancan riwayar, kana la yaltafitu wara'ahu idza masha, idan annabi yana tafiya baya waigawa ta bayansa, baya waigawa. Kuma wannan ma riwayar ta inganta, tana Sahihul Jami' hadisi na 4870. To sannan akwai riwayar kuma har yanzu Jabir da yake cewa idza masha masha ashabuhu amamahu, idan annabi yana tafiya sahabbai suna tafiya ta gaban shi ne. Wa taraku zaharahu lil mala'ika, sai su bar bayan annabi don mala'iku. Kaga shenan manzon Allah in yana tafiya gabansa sahabbai, bayansa mala'iku, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ma hadisi ne da ya inganta, yana Sahihu Ibn Majah hadisin 202 da kuma Silsilatu Sahiha hadisi na 2087. Kama annahu mahfuzun min khalfihi bil mala'ika, shine wani malami yake cewa ai abin da yasa annabi bai waigawa saboda ba shi da matsala ta baya, ba dalilin waigawa, saboda bayansa mala'iku ne. Kaga kai in kana tafiya musamman a duhu sai ka dan waiga, to annabi shi ya sani ba ma wanda ya isa ya zo kusa da shi, babu shi, ba dalilin waigawar. Saboda me? Mahfuzun minal mala'ika, ya zamanto ya samu tsaro daga mala'ikun Allah ta bayan shi. Wannan mutum na biyu. Mutum na uku shine Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Shi ma Sayyiduna Ali ya siffanta Annabi Muhammad, ya ce idan tafata iltafata jami'an, idan annabi zai juya yana juyawa da jikinsa gaba ɗaya. Kaga duk suna faɗin magana irin ta Abu Huraira, ga Jabir, ga Sayyiduna Ali, kuma hadisin Sayyiduna Ali ma yana tafi a littafin nan, shine hadisi na 315, ba mu iso gare shi ba, yana nan a littafin Al'adabul Mufrad. Al-Imam Bukhari bai hada su a wuri guda ba. Kaga anan ya kawo hadisin Abu Huraira, sai ya ajiye hadisin Sayyidina Ali a can kusa da ƙarshen littafin. Yana Sahihul Adab hadisin 988, kuma yana Albahzu Zakhar mujallar na biyu shafi na 256. Akwai riwaya ta al-Imam Ahmad Hadisin Sayyiduna Ali da ya siffanta Annabi Muhammad ya fi hadisin duk wani sahabi manzon Allah, ya fi hadisin duk wani sahabi da ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa riwayar Abu Huraira ita ce mafi inganci. Riwayar Sayyiduna Ali din akwai malaman da suke raunana ta. To mutum na huɗu shine Aunu bin Abdullahi bin Utbata bin Mas'udin. Abdullahi bin Mas'ud, sahabin Annabi Muhammad, yana da ɗan uwa ana kiran shi Utbatu bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud, Utbatu bin Mas'ud. To shi Utbatu bin Mas'ud din yana da ɗa ana kiransa Abdullah, yana da jika shine Aunu. Aunu din sai ya samu ilimi, ya yi fice a duniya gaba ɗayanta. To akwai riwaya da ya kawo mursalan, riwayar ingantacciya ce, ya ji ta mai yiwa daga kakansa ko kuma Abdullahi bin Mas'ud. Ya ce inna nabiya sallallahu alaihi wasallam, shi annabi kana la yadhaku illa tabassuma. Manzon Allah bai dariya ya kyalkyale sai dai ta murmushi. Murmushin manzon Allah shine dariyansa. Wala yaltafitu illa jami'an, kuma annabi bai waigawa, baya waiwaye sai dai da jikinsa gaba ɗaya. Hadisin yana Silsilatu Sahiha a mujallar na 5 shafi na 122. So cewar annabi yana waigawa da jikinsa gaba ɗaya, wannan babu shakka ya tabbata ta riwayoyin sahabban Annabi Muhammad daban-daban, wannan gaskiya ne. Sai na biyu, cewar Abu Huraira, lam ara mislahu qablu wala ba'du, ban taba ganin irin manzon Allah ba kafin in gan shi, kuma ban sake ganin irinsa ba a bayan na gan shi. Akwai riwayarsa da ta zo a Tabaqatul Kubra Ibn Sa'din, mujallar na farko shafin 415, ya ce lam tara aini mislahu, idanuna ba su taba ganin irin annabi ba, walan tarahu, kuma idanuna ba za su sake ganin irin annabi ba. Akwai kuma riwayar da ta zo har yanzu a littafin Tabaqatul Kubra ta hanyar Muhammad bin Sa'id ibn Musayyib, yaron Sa'id ibn Musayyib, Sa'id ibn Musayyib almajirin Abu Huraira, anna Abu Huraira kana idza ra'a ahadan min al-a'rabi, ya ba da labari ya ce shi Abu Huraira in ya ga wani ba ƙauye ya shigo, ya ga mutumin da ba ɗan birni ba, baƙo ya shigo garin Madina, au ahadan, kuma ba wai sai balaraban ƙauye ba, idan ya ga wani mutum lam yaran nabiyya, wanda bai taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kala sai ya ce, sai ya tara su, sai ya ce musu ala asifu lakumun nabiyya, ba kwa son ga in siffanta muku annabi ne? Abu Huraira kaga har ma yakan nemi jama'a su zo ya musu bayanin siffar manzon Allah. Yakan ce kuna so in siffanta muku Annabi Muhammad? Sai ya ce kana shafnal qadamaini, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai kaurin sawaye, sawayensa suna da kauri. Ya ce hadibal ainaini, idanunsa, fatar idanunsa, wato fatar idanu tana da suma, tana da gashi mai yawa. Abyabal kashhaini, sannan kuibin safari kal ne, wato idan tsakanin kafaɗansa zuwa cikinsa, saboda haka idan ya yi sujuda za ka hangi jikinsa saboda farin launinsa ya fi fari akan sauran jikin nashi. Tana yiwuwa kuma Allah ya yi wannan ne saboda ya nuna wa mutane yadda manzon Allah yake sujuda, don ko daga nesa ka hangi manzon Allah za ka ga cewar lallai annabi ya buɗe jikinsa, ya buɗe hannuwansa idan ya yi sujuda, saboda haka har hammatarsa ake gane. To za ka ga farin ya fi tsanani ma akan sauran jikinsa. Shi nake nufi da cewa abyadal kashhaini. Sai Abu Huraira ya ce yuqbilu ma'an wa yudbiru ma'an, ya juyo gaba ɗayansa, ya juya gaba ɗayansa. Sai ya ce fidallahu abi wa ummi, ina fansar babana da mahaifiyata gare shi. Wato duk sa'ilin da Abu Huraira ya tashi siffanta annabi, sai shauƙi ya kama shi, sai ya riƙa tunanin gashi ga manzon Allah. Shine sai ya ce fidallahu abi wa ummi, ma ra'aitu mislahu qablahu, ban taɓa ganin irinsa kafin shi ba, wala ba'dahu, kuma ban sake ganin irin shi a bayansa ba. Da wannan Kalmar da Abu Huraira ya faɗa ta samu riwayoyi daban-daban da aka samu daga wurin shi. To sannan akwai mutum na biyu, shine Jubairu bin Mut'im, shi ma sahabi ne. Shi ma akwai hadisinsa wanda yake cewa lam yura qablahu, ba a taba gani kafin annabi, wala ba'dahu, haka ma bayan annabi, wala mislahu, ba a taba ganin ma mai kama da shi ba. Sai dai a kwatanta, in ma akwai wanda ya yi kama da manzon Allah, to sai a ce Alhassan ne jikansa, amma dai bai ɗauki siffar manzon Allah sak ba. Shi sa kaga kowane sahabi yake cewa ban taɓa ganin irinsa ba kuma ban sake ganin irin shi ba. To sannan na uku akwai Abu Sa'idin al-Khudri, shi hadisinsa yana al-Musnad, shi ma ya tabbatar da haka. Yana cewa ka anni anzuru ila bayadi kashi rasulillah, ya ce kamar yanzu ne gashi ina kallon annabi ya yi sujuda, sai ina ganin gefen wato jikinsa daidai kafaɗarsa, shine kwaiɓin jikinsa, yani bainar bulu'i wal khasira, wanda kenan kamar tsakanin kafaɗa zuwa ainihin tumbinsa, wannan shi ake ce ma alkashu. Ya ce kamar ga annabi ya yi sujuda wa huwa sajidun, gashi ina kallo. Yana faɗin haka ne saboda ya karantar da mu sujudar annabi Muhammad. Shi manzon Allah idan ya yi sujuda ba matsa hannuwansa yake ba, buɗe hannuwan yake. Sai yake cewa har ma gashi ina kallon kwiɓin jikin manzon Allah. Yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 3195. Sai abu na uku wanda Abu Huraira ya ƙoƙarin karantar da mu shine mishiyatihi, tafiyar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai riwayar da ta zo a Musnadul Imam al-Bazzar, hadisin yana kama da wannan hadisin da muka karanta sak, riwayar kusan iri ɗaya ce. Ya sifa Rasulallah, Abu Huraira yana siffanta annabi Muhammad, kana rajulan rab'atan, ya ce annabi ya kasance mutum ne matsakaici, wa huwa ila tuli aqrabu, amma ya fi kusa da tsayi, shadidal bayadi, mai tsananin farin launi, aswadal lihiya, sumansa baki, gemunsa baki, hasana thagari, haƙoran gabansa suna da kyau, ahdaba ashfaril ainain, sannan yana da suma a facin idanunsa, ba'ida ma bainal mankibai, tsakanin kafaɗunsa akwai nisa, akwai tazara, ya ta'u bi qadamaihi jami'an, yana taka sawayensa ne gaba ɗaya, laisa lahu akhmas, ba shi da wato ba shi da rami a ƙasan tafin kafarsa. Wannan ya zo ta fassarar al-Imam al-Azhari. Al-Imam al-Azhari ya ce al-akhmasu min al-qadami. Me ake nufi da al-akhmas? Wanda ya zo ta hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ce annabi ba shi da al-akhmas. Al-akhmas min al-qadami al-mawdi'u alladhi la yalsiqu bil ardi minha inda al-wat'i. Al-Imam al-Azhari shekararsa 1075 rabuwansa da duniya, ya ce abin da ake cewa al'akhmas shine tafin kafanka inda baya taba ƙasa, domin shi ɗan adam idan yana tafiya akan kafa kamar shock absorber ne, kafar mutum kamar shock absorber ne, idan ka taka ba ko ina yake taba ƙasa ba, sai Allah ya bar wani alawus, ya bar wani alawus. To shi annabi ba shi da wannan, kafar gaba ɗaya a cike take. Haka nan a littafin An-Nihaya fi Garib al-Hadis a juz'i na 2 shafi na 81 akwai riwayar al-Hafiz Abdurrazzaq, kitabul Musannaf, musamman yayi babi, babu sifati rasulillah, babu sifatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Riwayar da take al-Musannaf, Abu Huraira ya ce idza wati'a bi qadamihi wati'a bi kulliha, idan annabi zai taka sawunsa yana taka sawun gaba ɗayanta ne, gaba ɗaya sawun yake takawa, ba inda zaka ce an taka gaba an bar baya. Wata hikimar Allah. Wati'a bi qadamihi, idza wati'a bi qadamihi wati'a bi kulliha, laysa laha akhmas. Sai ya ce yuqbilu jami'an wa yudbiru jami'an. Nan ma ya sake cewa lam ara mislahu qablahu wala ba'dahu. Hadisin yana Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 2117. Ibn Hajar ya ce wannan riwayar ma don akwai babi a Sahihul Bukhari, Akwai babu sifatin nabiyyi a Sahihul Bukhari. To idan ka dubi sharhin Ibn Hajar a ƙarƙashin wannan babi, yana mujallar 6 shafin 413, sai kawo wannan riwayar da take Kitabul Musannaf, hadisin Abu Huraira, ya ce hadisin yana da kyau. Da sai mutum na biyu, Anas bin Malik da kuma Jabir, dukkansu sun faɗa: lam ara ba'dahu shabahan lahu, ban taɓa ganin mai kama da Annabi Muhammad ba. Kaga Anas da ya zauna da manzon Allah shekara 10, ya ce ban taɓa gani ba. Sayyiduna Ali bin Abi Talib shi ma ya fassara Annabi yadda Abu Hurairah ya siffanta Annabi, haka shi ma ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lam yakun an-nabiyyu bit-tawili wala bil qasiri, inji Sayyiduna Ali. Shi Annabi ba dogo ba ne kuma ba gajere ba ne. Shasnul kaffaini wal qadamaini, yana da kaurin tafukan hannuwa da kuma sawaye. Tafukan hannuwa manzon Allah suna da kauri, sawayensa ma suna da kauri. In ka dubi Tuhfatul Ahwazi, sharhin Sunan Tirmizi, a juzi na 10 shafi na 81, al-Mubarakfuri yana cewa yuridu annahu kana yamshi mashyan qawiyan. Duk wanda aka bashi irin wannan siffa, to abin da ake nufi tafiyarsa ba ta rago bace, tafiyar ba ta rago bace, saboda ka yana taka kafarsa ba tare da ya samu da misali in gudu za ka yi, za ka ga yadda kake gudu daban ne, sai yadda kake gyara kafanka don ka yi gudu daban ne, za ka ga baka taka bayan kafan. Idan tafiya za ka yi a hankali, nan ma za ka ga kafarka yadda kake ajiye ta daban ne, yanayin tafiyarka, yanayin yadda kake ajiye kafarka a ƙasa. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya kafar sawun nashi babu rami, saboda haka tafiyar da manzon Allah yake tafiya ce ba ta rago ba, tafiya yake in ya taka kafar ba shi da damuwa. Yanda kake gudu da yanda kake tafiya, shi manzon Allah duk tafiyarsa iri ɗaya ne, baya buƙatar ya fi ba da ƙarfi ma gaba saboda zai sauri. Allah ya samu gane. In za ka yi sauri ka fi ba da ƙarfi ma yatsunka. To shi Annabi baya wannan, saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam tafiyarsa da saurinsa duk iri ɗaya ne, saboda yadda Allah ya bashi sawu ɗin, tsarin da Allah ya mishi. Yarfa'u rijlaihi min al-ardi raf'an ba'inan, zai daga kafarsa daga ƙasa. La kaman yamshi ikhtiyalan, yanda Annabi yake daga kafarsa kuma ba kamar yanda mutum yake tafiyar takama ba ne, saboda tsarin da Allah ya yi wa Annabi babu tafiyar takama. Wa yuqaribu khutahu tana'uman, zaka ga yana tafiya ba gudu ba, ba sauri ba, amma kai in kana gani zaka ga sauri yake, shi kuma baya saurin, tafiya ce normal. Wannan duk ya taho ta bayanin sahabban Annabi Muhammad. A littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis, Ibn al-Asir ya ce innahuma yamilani ila al-ghilaz wal qisar. Hannuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da kauri. Kila huwa alladhi fi anamilihi gilazun bila qisar, yatsunsa ma suna da kauri, sannan ba gajeru ba ne yatsun manzon Allah. Wa yuhmadu zalika fi rijali. Sai Ibn al-Asir ya ce asali su Larabawa suna yabon mutumin da yake da kaurin hannu da yatsu da kuma tsayi, suna yabon mutumin da ke da wannan siffa. Me yasa suke yabon shi? Li'annahu ashaddu liqabdihim, saboda in ya kama abu to wannan abin rikon da ya mar, kai da kake da gajerun yatsu ba za ka yi masa irin wannan rikon ba. To idan Annabi ya kama abu, yakan kama shi ne da ƙarfi, saboda haka duk wanda ya sha hannu da manzon Allah zai ji hannun nasa ya cike ta ko'ina. Ba za ka ce ai manzon Allah na sha hannu da shi amma sai yana dan bani gefe. Ka san wani zai yi tunanin haka. Ta inda duk ka sha hannu da manzon Allah sai ya cike hannunka. Ba za ka taɓa cewa ya sha hannu da kai ta hanyar da bai dace ba. To Larabawa suna yabo idan mutum yana da babban hannu da kauri. Wa yuzammu fin nisa'i, amma idan mace ce take da wannan siffan ba su, suna kushe mata, ba su son mace da take da manyan tafuka da na hannu da kuma na sawu. Wannan duk ta bayanin Ibn Lasiri. Amma in maza ne ana yabonsa tun jahiliya. Sayyidina Ali ya ce dakhmur ra'asi, manzon Allah yana da babban kai.
Bakhmul karaji, sannan gaɓuɓɓan sama, wato gaɓuɓɓan manzon Allah suna da kauri gaba ɗayansu. Kar ka ɗauka tafin hannunsa kaɗai ke da kauri, hannun kuma bayi da kauri. Shi annabi gaba ɗaya Allah ya ƙirarsa babu alamar rago. Gaɓuɓɓan nasa suna da kauri, wanda ya zo ta bayanin al-Imam al-Baghawi a Sharh Sunna, yana babu sifatin nabi. Shi ma al-Imam al-Baghawi ya yi babi a littafin nasa, siffar manzon Allah. Sai Sayyidina Ali ya ce idza masha takaffa'a takaffu'an, idan annabi yana tafiya yana da ba da ƙarfi ta gaba, iyakar ba da ƙarfi shine takaffa'a takaffu'an, yana ba da ƙarfi ta gaba, wanda shi ya bambanta tafiyar manzon Allah da tafiyar masu ƙasaita. Su masu ƙasaita suna ba da ƙarfi ta gefe, saboda haka zaka ga mutum yana tafiya yana rangaji saboda babban mutum ne. To shi manzon Allah ta gaba yake ba da ƙarfi, sai ya zama akasi. To Sayyidina Ali yanda yayi bayanin sai ya zama ba kowa zai gane ba. Idan aka ce annabi yana ba da ƙarfi ta gaba, ya za a yi a gane? Sai Sayyidina Ali ya ce ka annama yanhattu min sababin, kamar yana gangarowa daga tsauni. Yawwa, idan baka da fahimta to wannan ya isa ka gane. Idan mutum yana gangarowa daga tsauni, yaya tafiyarsa take? Ai kaga zai fi ba da ƙarfi ta gaba. To shi annabi tafiyarsa da'iman ma haka nan take, ya fi ba da ƙarfi ta gaba. Saboda haka mai himma ne ya isar da saƙon Allah. Amma idan mutum yana rangaji fa, mai ƙoƙari ne ya bi shaidan, yana nuna ƙasaita da nuna ya isa. Shi kuma manzon Allah ta gaba yake ba da ƙarfi, saboda mai ƙoƙarinsa duk abin da Allah ya ce je ka isar, to nan da nan a isar. Kaga alamar tafiyar manzon Allah ma babu cin amana. Shine abin da hikimar al-Imam Bukhari da ya kawo wannan hadisin. To nan sai Sayyiduna Ali shi ma ya ce lam ara qablahu, ban taba ganin mutum kafin shi ba, wala ba'dahu mislahu, ko ban taba ganin mutum irinsa a bayan manzon Allah ba. Wannan shi ya nuna maka ƙirar annabi ta daban ce, domin Sayyiduna Ali ai dan babban manzon Allah ne. Kaga ba wai turo annabi ya ba wai annabi ya sauko daga sama ba ne, ai haihuwarsa aka yi, dan uwa ne ga annabi Muhammad, ga Sayyidina Ali bin Abi Talib. Amma duk da haka Sayyidina Ali ya ce ban taba ganin irinsa ba. Kaga kenan in ka dubi ma zuriyar Abdul Muttalib din, shi kirar annabi ma daban ce. Shi yasa Sayyidina Ali ya ce ban taba ganin kamar sa ba, kuma ban sake ganin irin shi ba. Hadisin yana Sahihu Muktasar Shama'il na al-Imam Tirmidhi, ya kawo shi a farkon littafin, shine hadisi na huɗu. Sayyidina Ali akwai riwaya da yake cewa kana Rasulullahi idza masha, shi annabi idan yana tafiya, ka annama yanhadiru min sababin. Kaga can ya ce ka annahu yanhattu, nan kuma ya ce yanhadiru, kamar yana gangarowa daga tsauni. Idan kana gangarowa daga tsauni, tafiyarka kafa, kaga kafarka zaka ga tana kana jefa ta da nisa, sannan kuma kafi ba da ƙarfi ta gaba kana gangarowa. To shi tafiyarsa da'iman haka ne. Kaga kenan annabi ba wai yana tafiya a tsaye ba ne, a sunkuye annabi yake tafiya, wato ƙirarsa ta fi karkatawa ta gaba, kamar dai alamar mutumin da yake sauri. Kuma har yanzu akwai mutanen da Allah ya kera su haka. In kana duba tafiyar mutane zaka ga akwai wanda ya fi ba da ƙarfi ta gaba, wani kuma zaka ga ta baya yake ba da ƙarfi, wani zaka ga ya fi ba da ƙarfi ta gefe dama ko hagu. Amma shi manzon Allah ta gaba ya fi ba da ƙarfi. Wannan yana Sunan Tirmizi, babu sifatin nabi, don kusan duk malaman hadisi sun yi babuka. Kowane malamin hadisi zaka ga bai rufe littafinsa ba sai da ya babi akan siffar annabi Muhammad, saboda babu shakka abu ne muhimmi. Yana hadisi na 3637 a Sunan Tirmizi, haka da yana Sahih Bukhari, yana al-Musnad al-Imam Ahmad. Kamar misali riwayar da ta zo ta al-Imam Tirmizi na hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ce ma ra'aitu ahadan asra'a mishiyatan min rasulillah, ban taɓa ganin mutumin da tafiyarsa take da sauri fiye da manzon Allah ba. Kaga sai ya dace da siffar da Sayyidina Ali bayar, kamar annabi yana gangarowa daga tsauni. Kaga tafiya ce, domin tazaran kafafunka idan kana gangarowa daga tsauni ba ɗaya yake da tafiyarka tazarar da take tsakanin kafafunka in kana tafiya a doron ƙasa ba.
Wancan ya fi tsawo, shi yasa suka kamanta wancan na gangarowa daga tsauni da tafiyar manzon Allah. To Abu Huraira ya ce ban taɓa ganin mai sauri irin manzon Allah ba. Laka annamal ardu tutwa lahu. Abu Huraira ya ce kamar Allah yana naɗa ƙasan ne ga manzon Allah. Hikimar da Allah ya masa kenan, ƙirar da Allah ya mara. Saboda haka yasa ƙafarsa daban ce, shi kuma in yana tafiyan ba haki yake ba, shi ba gudu yake ba, ba sauri yake ba. Don wannan yana cikin bayanin Abu Huraira, ya ce kunna idza mashaina ma'ahu, idan muna tafiya tare da annabi, tafiya kurun, nujhidu anfusana, mukan wahalar da kawunanmu. Za a tafi wani guri suna gaban annabi, to dama ba sun riga sun sani a gaba da su yi. Annabi na tahowa an isa duk suna haki, manzo Allah kuma ba abin da ya same shi. Ke sai mu wahala, wa innahu la ghairu muktarisin, za mu isa inda za mu je, amma shi annabi bai koda mu ba, ba alamar haki, yana nishi babu, amma duk zaka ga mun gaji, in ji Abu Huraira, saboda tsarin da Allah ya yi wa manzonsa. Ko da dai wannan riwayar tana da rauni, tana da'ifu Tirmizi, hadisi na 3648, amma babu shakka haka tafiyar manzon Allah take, saboda ya zo ta hadisin da muka karanta, isnadin ingantacce na Sayyidina Ali bin Abi Talib. Na huɗu, hadisin Abdullahi bin Abbas, shi ma ya ba da labarin manzon Allah. Kaga shi ma Abdullahi bin Abbas dan uwa ne ga Annabi Muhammad, dan uwa ne ga manzon Allah, tunda Abbas babban annabi ne, Abbas babban annabi sallallahu alaihi wasallam. To Abdullahi bin Abbas ya ce inna Rasulullahi kana idza masha masha mujtami'an. Idan manzon Allah yana tafiya, yana tafiya a haɗe. Me yake nufi da a haɗe? Ai idan wani yana tafiya, idan da zaran ya gaji zaka gane, za ga yana tafiya ko dai hannun an bar shi gefe yana abun nan, ko ga yana ɗan jan kafa, da ka gan shi ka ga alamar ya gaji. Abdullahi bin Abbas ya ce ina manzon Allah in yana tafiya a haɗe yake tafiya, laisa fihi kasalun, in ji Abdullahi bin Abbas, babu kasala a tare da manzon Allah. To siffa ce da Allah ya kera masa saboda kada ma wanda ya gan shi ya samu shakka game da manzancinsa. Baya abu da za ka ce kai yaya tafiyar nan da za mu yi jihadi kuma annabi shi ke baya, a'a, babu kasala a tare da manzon Allah. Saboda haka duk inda za a tafi yana gaba, kuma duk abin da ake ba za ka ga alamar annabi sallallahu alaihi wasallam ya kosa in dai sha'ani ya shafi addini ba. To wannan yana Silsilatu Sahiha, mujallar na 5, shafin 122, bayanin Abdullahi bin Abbas, wanda shi ma ingantacce ne. Waɗannan sahabbai ba su kaɗai ba ne waɗanda suka ba da labarin siffar Annabi Muhammad. Akwai Albara'u bin Azib, akwai Abdullahi bin Malik ibn Buhaina, akwai Abdullahi bin Akram al-Khuzai, akwai Maimuna matar manzon Allah, wa gairuhum bi ma'anahu, wanda sahabbai daban-daban duk sun kawo bayanai wanda duk ya dace da bayanin da muka karanta a nan na Abu Huraira. Wasu ma hadisin suna Sahihu Muslim. In ka dubi at-Talkhisul Habir na Ibn Hajar a mujallar na farko, shafi na 255, Ibn Hajar ya yi ƙoƙarin har hada su, don littafinsa at-Talkhisul Habir littafi ne muhimmi, yakan yi ƙoƙarin warware matsaloli kuma ya har hada bayanai a wuri guda. Sai bayani na huɗu shine na ƙarshe, amma shi Abu Huraira bai kawo bayanin ba, sai dai da yake ya taho ta riwayoyin waɗancan sahabbai da muka ba da labarinsu. Abu Huraira bai yi bayani game da kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan kuma ya zo ta bayanin sauran sahabban. Misali na farko shine Sayyiduna Ali bin Abi Talib, ya ce kana nabiyyu dakhmar ra'si, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai babban kai, kansa yana da girma, azimal ainain, sannan idanunsa suna da girma. Wannan ya tabbata ta bayanin Sayyidina Ali, kuma yana tafi a littafin nan, bayanin yana tafi, shine hadisin 315 a nan gaba. Sayyidina Ali ya ce annabi yana da babban kai, sannan yana da manyan idanu, wanda shi yake nuna maka tanadin da Allah Maɗaukaki ya masa, saboda Nauyin da Allah ya ɗora masa na ɗaukan Alkur'ani da ɗaukan wahayi. Inda za mu yi bayani ka gane ƙarfin halittar manzon Allah, za ka fahimci cewa Allah bai taɓa ƙira ɗan adam wanda ƙirar ta samu ƙarfi irin ta manzon Allah ba. Babu shakka, saboda Allah subhanahu wa ta'ala idan ya yi magana a sama, duk wata halittar da take sama tana suma. Amma idan aka saukar da maganar Allah ga manzon Allah, sai dai zufa ya kama shi, ba zai suma ba. Ƙirarsa daban ce, yanda yana buƙatar bayani mai tsawo. Don haka yasa Allah ya bashi kai, kansa yana da girma, kansa ba irin namu ba ne, kuma ba wai kan muni ne da shi ba, la. Kamar yanda Allah ya bashi babban kai, haka nan ya bashi ƙirar ta tafi ainihin da kai ɗin, sai zamanto ya taho da tsari kyakkyawa. Shi yasa ake cewa babu mai kyau kamar sa. Wannan hadisin yana Sahihul Adab, hadisin 988. To na biyu, Anas bin Malik. Anas bin Malik ya ce kana nabiyu bakhmal yadaini. Kaga mun karanta wannan. Annabi yana da manyan hannuwa, wal qadamaini, sawayensa ma manya ne. Hasanal wajhi, sai Anas ya ce fuskar tana da kyau. Wannan shi ya nuna cewar da aka ce manzo Allah yana da babban kai, kar ka ɗauka wato yana da muni. Sai Anas ya ce yana da kyakkyawan fuska, saboda ma kyan fuskar sai Anas ya ce lam ara ba'dahu wala qablahu mislahu. Kaga Anas shekararsa 10 tare da manzon Allah a gida ɗaya, ya ce ban taɓa ganin irinsa kafin shi ba, kuma ban taɓa ganin irinsa a bayan shi ba. Wannan hadisin ma yana Sahihul Bukhari, hadisin Anas bin Malik, yana Kitabul Libasi, babul ja'di, inda al-Imam Bukhari yake bayani game da launin tsarin sumar kai na manzon Allah. Ya kawo hadisi na 5484. Akwai riwaya har yanzu dan ababin a Sahih Bukhari, zaka ga al-Imam Bukhari ya jera hadisan Anas wanda yake bayanin siffar manzon Allah. Ya ce kanan nabiyyu shafnal qadamaini wal kaffaini, shasnal qadamaini wal kaffaini. Manzon Allah ya kasance mai kaurin sawaye da kuma tafukan hannu. To na uku shine Jabir bin Abdullah. Jabir sai ya fassara abin da ake nufi da shafna, kana nabiyyu dakhmal kaffaini wal qadamaini. Ashe ad-dakhmu shine fassaran ash-shasnu. Annabi yana da babban kai, yana da manyan tafukan hannuwa, manyan sawaye. Sai ya ce lam ara ba'dahu shabahan lahu. Shi ma Jabir ya ce ni a bayan annabi ban taɓa ganin ɗan adam mai kama da shi ba. Wallahi in kai rayuwa da manzon Allah, in kai sa'a, saboda an samu munafikai a zamanin ai, in kai sa'ar imani, to babu shakka baka ganin, baka buƙatar wata aya kafin ka gaskanta annabi Muhammad. Saboda duk wanda ya ba da labarin manzon Allah, idan Allah ya nufe shi da shari'a, to zai gaya maka annabi mutum ne wanda Allah ya kera shi kera na daban. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu sifati famin nabiyyi. Al-Imamu Muslim yayi babi musamman game da siffar bakin manzon Allah, wa ainihi, da idanun manzon Allah, wa aqibaihi, da dunduniyar manzon Allah. Hatta dunduniyar annabi sai da aka yi bayani akai. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana Sahihu Muslim, yana babul ja'di a Sahihu Bukhari, hadisi na 5907. Bayan Jabir ya kawo bayanin yake cewa lam ara ba'dahu wala qablahu mislahu. Duk dai sahabban nan kowa haka yake faɗi, ban taɓa gani kamar annabi a bayan shi ba, kamar yadda ban taɓa ganin kamar sa wato kafin shi ba. Sannan al-Imam Bukhari ya kawo riwaya ta huɗu, wanda ita ce ta Jabir bin Samura, ba Jabir bin Abdullahi ba. Jabir bin Samura shi ma sahabi ne. Shi kuma Jabir bin Samura ya ce kana Rasulullahi bali alfami. Manzon Allah ya kasance mai babban baki, bakinsa yana da girma, yana da girma, ashkalal aini, sannan idanunsa suna da tsawo, ramin idan yana da tsawo, ba ƙananan idanu ne da manzon Allah ba. Shine ma'anan tawilu shaqqil aini, asalin ramin idon ba faɗi gare shi ba, yana da tsawo, saboda haka dama da hagu, kuma idanun manya ne. Da ka gan shi ka san Allah ya shirya mutum a gurin.
Manhusal aqibaini, sai Jabir bin Samura ya ce shi kuma manzon Allah dunduniyarsa ƙasa, wato dunduniyarsa yana da ƙarancin tsoka. Shi manzon Allah bayi da babban dunduniya ta bayan kafansa, diddige. Manzon Allah bayi da wato tsokan nama mai yawa a gurin, ya'ani qalilu lahmil aqibi. Ainihin dunduniyar manzon Allah ba shi da nama, wato kamar agararsa, ainihin jijiyar da ta zo da ta sauko daga ƙasa, daga saman kafansa, hakanan ta isa. Saboda haka annabi ba za ka ga ya tara nama ta bayan kafan shi ba. Duk waɗannan yana daga siffofin da waɗannan sahabbai suke bamu a nan. Lidhalika kana mashihu shadidan, shine malamai suka ce ai shi yasa tafiyar annabi ta zama da sauri, saboda manzon Allah ba shi da dunduniyar, ya fi ba da ƙarfi ta gaba akan baya. Manzon Allah ya fi ba da ƙarfi ta gaba, saboda haka yasa tafiyarsa daban ce. To mutum na biyar shine Marsad bin Murshidin, ya ce kana Rasulullah idza masha asra'a. Manzon Allah idan yana tafiya sauri ne, tafiyarsa sauri ne, hatta yuharwilu ar-rajulu fala yudrikuhu. Kaga an samu riwaya da ta kamata da ta Abu Huraira, yace har mutum zai ringa sauri amma ya kasa riskar manzon Allah. Kai sauri kake amma shi annabi tafiya yake. Kaga ikon Allah. Shi yasa Abu Huraira yace kamar ana nade ƙasa ga manzon Allah, yana tafiyarsa normal amma kai sai ka ruga kafin zaka cin masa. Wannan yana cikin littafin at-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad. Babu sahabin da ya fi tattaro bayani game da siffar manzon Allah kamar Sayyidina Ali bin Abi Talib. Babu shakka Sayyidina Ali ya yi bayani, domin an samu waɗanda suka yi ta tambayar Sayyidina Ali. Ya fi rayuwa a yankin da yake da ƙarancin sahabban annabi, yankin Iraq. A wannan lokaci sahabban manzon Allah ba su da yawa, don haka yasa bayanin Sayyidina Ali fi yawa game da siffar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa lam yakun rasulullahi bil tawili wala bil qasiri. Shi manzon Allah ba dogo bane kuma ba gajere bane. Zaka gani a Dalailun Nubuwa na al-Imam al-Baihaqi, hadisi na 226. Akwai hadisin Umar bin Ali bin Abi Talib. Umar dan a cikin yaran Sayyidina Ali akwai wanda ake kiransa Umar, yana da yaro Umar, ya yi Sayyidina Umar takwara, Allah ya kara musu yarda. Shi wannan yaron ya rawaito wannan hadisin, ya ce ƙila li Aliyin, an taɓa tambayan babansu, in atlana nabiya, ka siffanta mana annabi Muhammad. Faƙala, sai ya ce kana la qasira wala la qasirun wala tawilun. Shi manzon Allah ba gajere bane kuma ba dogo bane, amma sai ya ce wa huwa ila tuli aqrabu, ya dai fi kusa da tsayin. Maganar irin ta Sayyidina Abu Huraira. Ya ce wa kana shafnal kafi wal qadami, yana da kaurin tafin hannu da kuma sawu. Ya ce shasnal kaffaini wal qadamaini. Sayyidina Ali ya ce bakhmar ra'asi, yana da babban kai, bakhmal karadis, sannan ƙasusuwansa ma suna da kauri, ƙasusuwan manzon Allah. Zai ce tawilun masurba, manzon Allah yana da suma a kirjinsa, amma a tsakiyar ƙirjin wanda ya gangara har zuwa cibinsa. Annabitu wasata sadri ila al-batni. Idza masha takaffa'a takaffu'an, idan yana tafiya yana ba da ƙarfi ta gabansa, yana ba da ƙarfi ta gabansa. Sai na ce ka annama in hatta min sababin, kai ka ce annabi yana gangarowa ne daga kan tudu. Lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu. Hadisin yana da tsawo, illa dai na takaita shi. Yace ban taba ganin irinsa ba kafin in gan shi, kuma ban taba ganin irinsa ba a bayan ganin shi. Al-Imam Tirmidhi ya ce hadha hadisun hasanun sahihun. Hadisin yana Sunanun Nasa'i, yana Sunan Nasa'i, yana Musnadul Imam Ali. Akwai inda ya ware hadisai na Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Sai mu ci gaba. Babu idza arsala rajulan. Wannan babi duk dai muna magana ne akan amana, muna magana akan amana. Shi yasa ya kawo bayanin siffar manzon Allah, saboda ka gane irin kirar da Allah ya wa annabi Muhammad. Ya yi babi akan shi manzon Allah bai juyowa da kai, sai dai ya juya da jikinsa. Duk wannan ya gwada maka annabi mai tsananin tsare amana ne. To nan kuma sai ya ce idan arsala rajulan, idan mutum ya aiki wani fi hajatin, game da wata bukata, fala yukhbirhu, bai kamata ya sanar da wancan ba, Idan ka aiki mutum a kira wani, to iyaka ka kira shi, kar ka gaya masa labarin wanda ya aika shi ya je, wannan ma cin amana ne. Shine bayanin al-Imam Bukhari. Haddathana Muhammad, haka ne? Haddathana Muhammad قال أخبرنا عبد الله بن زيد بن أسلم. Yace wato da ya ce haddasana Muhammad ɗin nan, kuskure aka samu na waɗanda suka rubuta littafin nan, domin asali ai dama littafin al-Imam Bukhari ne, shine Muhammad din. Bai kamata a ce haddasana Muhammad ba, sai ya zama waɗanda suka rubuta littafin su suke kamar ba da labarin shi kansa al-Imam Bukhari. Amma in aka ce haddasana, maganar dama ta al-Imam Bukhari ne, don haka yasa wannan kalmar ya zamanto ba ta da ma'ana. Asali akhbarana Abdullah bin Zaidin, akhbarana Abdullah bin Zaid bin Aslam, wanda shine hadisin al-Imam Bukhari. Al-Imam Bukhari ya ce Abdullah bin Zaid bin Aslam shi ya ba mu labarin nan an abihi, daga babansa. Babansa shine Zaid bin Aslam. An jaddihi, shi kuma ya karbo daga kakansa. Kakansa shine Aslam maula Umar ibn al-Khattabi. Sayyidina Umar yana da wani bawa, sunan bawan Aslam, wanda zaka ga hadisan da yawa a littafin Muwatta. Daga baya Sayyidina Umar ya yanta shi, to da ya yanta shi sai ya zauna tare da shi. To ya yi karatu wajen Sayyidina Umar. To yana da yaro, yaron nasa shine ake kira Zaid bin Aslam, jikansa shine Abdullahi bin Zaid bin Aslam. Saboda haka shi jikan yake ba da labari, ya samu labarin daga baban shi Zaid bin Aslam, baban kuma ya ba da labari kakan nasu wanda bawan sai na Umar ne a da shine Aslam, shi ya ba da labarin abin. Ya ce ƙala li Umar, akwai ranar da Sayyidina Umar ya ce min, idza arsaltuka ila rajulin, idan na aike ka ga wani mutum, in ji Sayyidina Umar, fala tukhbirhu bima arsaltuka ilaihi, kar ka ba shi labarin dalilin da yasa na aike ka zuwa gare shi. Fa inna shaitana yu'iddu lahu kizba, saboda shaitan zai sa ya shirya ƙarya inda zalika a lokacin da ya iso gare ni. So kar ka gaya mar dalilin da ya sa na aike ka. Me yake nuna mana? Hatta ta aike akwai amana. Idan aka aike ka, wannan aikan amana ce. Shi yasa Imam Bukhari ya kawo, kuma labarin yana da tsawo, bai kawo labarin ba, akwai abin da ya faru. Za ka gan shi a Siyaru a Alamin Nubala ina al-Imam Zahabi a mujallar na 4 shafi na 98. Zaid bin Aslam ya ce ya karbo hadisin daga baban shi, shine Aslam maula Umar Ibn al-Khattab. Ya ce kana Umaru idza ba'asani ila ba'd waladihi, idan Sayyidina Umar ya aike ni in kirawo wani daga cikin yaransa. Sayyidina Umar yana da yara da yawa. Idan Sayyidina Umar ya aiki Zaid Aslam ya ce ka kira min wani, ƙala sai ya mar gargaɗi, sai ya ce la tu'limhu bima ub'ithu ilayhi, kar ka gaya ma yaron dalilin da ya sa na aika a kira shi. Ka je ka kira min yaro na, amma kar ka gaya mar dalilin da ya sa na ce a kira shi. Kaga kenan amana ce. To sai shi kansa Aslam din ya ce makhafata an yulqinahu shaytanu kizba. Abin da yasa Sayyidina Umar yake haka, saboda kada shaidan ya koya mar shirya ƙarya. Domin idan yaro ya san yayi laifi sai aka ce a kira shi, kafin ya zo shaidan zai sa ya dinga shirya ƙaryar da zai wa uban ta dan ya tsira. Wannan dalilin yasa ai kaga abin da Sayyidina Umar ya faɗa, ya ce fa inna shaitan yu'iddu lahu kizba, shaidan zai sa mutum ya shirya ƙarya inda zalika a lokacin da zai iso gare ni. To shikenan ana nan faja'at imra'atun, sai matar ɗaya daga cikin yaransa ana kiran shi Ubaidullah bin Umar. Ubaidullah bin Umar maimakon Abdullah, yana da Abdullah bin Umar kuma yana da Ubaidullah bin Umar. To shi Ubaidullah bin Umar din sai ya zama matarsa ta zo za ta yaumin, ta zo gidan Sayyidina Umar, ta zo ta samu Sayyidina Umar surukinta kenan.
Saboda ɗan sai na Umar yana aurenta. Da ta zo sai ta ce mar, inna aba Isa la yunfiqu alayya wa la yaksuni. Baban Isa, ta kira mijin nata da alkunya, maimakon ta ce mijina Ubaidullah, sai ta ce baban Isa baya ciyar da ni kuma bai min tufafi, shi yasa na kawo karan shi a wurinka. Ta kawo karan mijin nata a wajen baban shi, shine sai na Umar. Faƙala, sai na Umar ce, wai haki, kai canki, wa man Abu Isa, waye baban Isa kuma? In ji sai na Umar, bai ma san ita matar wato tana kiran mijin nata baban Isa. Ya ce, wane ne baban Isa? Ƙala, sai ta ce, ibnuka, ɗanka. In ji ita matar ɗan, ta ce ɗanka shine baban Isa. Sai na Umar ya ce, wa hal Isa min abin? To Isa yana da uba ne? In ji sai na Umar. Sai ya ce, ina Aslam? Aslam ya ce, gani. Ce, je ka kira min shi. Fa ba asani ilai, ce je ka kira min Ubaidullah. Wa kala, sai ya ce, to ka san na gaya maka, la tukhbirhu, kar ka bashi labarin me ya faru har ma na ce a kira shi. Shine sai Aslam ya ce, fa ataituhu, sai na zo na same shi. Wa inda hudikun wa dajajatun hindiyani, akwai wasu manyan kajin Indiya da kaza da zakara, wasu manya a wurin yana a gidansa. Sai na ce mar, ajib a baka, ka amsa kiran babanka. Sai ya ce, wa ma yuridu, menene babana yake so? Yana so ya sani dan ya san baban nasu akwai fada. Kultu, sai na ce, na hani an ukhbiraka, ya ce karin gaya maka, in ji Aslam. To sai yaron ya ce, fa inni u'tika addika wadda jaja, kaga waɗannan, kaga kazan nan, kazar Indiya da agwagwa, na'am, da zakara da kaza, waɗannan na Indiya zan baka inda za ka gaya mu. Kala, shi kuma Aslam sai ya ce, fashtarabtu alai, ni kuma sai na ce, to akwai sharaɗi. Me sharaɗin? Allah yukhbir Umar, in ka je kar ka gaya ma Umar na gaya maka. Wa akhbartuhu, sai na gaya mar ga dalilin da yasa ake kiran shi. Wa a'atani ma, sai ya ce, to tunda ka gaya min, ɗauki zakara da kaza. Sai na ɗauka ne tafiya na. Falamma ji'tu ila Umar, da na zo ga Sayyidina Umar, kala, sai ya ce, akhbartahu, ka bashi labari ko? Inji Sayyidina Umar. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa, ya ce akwai masu hange a kowace al'umma, kuma idan akwai mai hange ya tabbata gaskiya, to Sayyidina Umar ne. Dama manzon Allah ya faɗa. Saboda haka idan Sayyidina Umar ya faɗi magana, to ba ta faɗuwa. Yana zuwa, Sayyidina Umar ya ce, ka ba shi labari ko? Shine Aslam ya ce, fa wallahi mastata'tu an aqula la, sai na kasa cewa a'a, na kasa yin ƙarya, sai na ce na'am, ƙwarai na gaya mishi. Fakala, sai na Umar sai ya ce, a rashaka, kuma ya baka cin hanci ko? Kultu, sai na ce na'am, ƙwarai ko ya bani cin hanci, ya ban cin hanci. Wa akhbartuhu, kuma na gaya mishi. Faqabada alayya yadai, Sayyidina Umar sai ya kama hannuwa na biyu duka da hannu ɗaya, da hannun hagu, saboda shi ma ƙaƙƙarfa ne, ya haɗa hannuwansa biyu ya kama. Wa ja'ala yamsa'ani bidirra, dama akwai sanda a hannun shi, ya dinga ɗirka min sandan. Wa ana an zuwa, ya ce ina mutsu mutsu, ina ƙoƙarin in tsira. Sai da ya mar duka, faƙala, sai ya ce, innaka lajalidun, ka gaskiya ka da ku, barin barka haka. To ya gama dukansa, sai ga ɗan ya iso. Shine sai ya ce masa, a taksani bi Abi Isa, sunanka kenan, alkuniyarka baban Isa ko? Shi yasa na ce a kira ka. Shi kaga shi sai na Umar ba ma ya kira shi ne tukuna akan ma karar da matarsa ta kawo ba. Babban damuwa sai na Umar shine ya ji an ce wai baban Isa. Sai na Umar kuma ya san Annabi Isa bai da uba. Saboda haka shi sai na Umar, wannan yana cikin abin da malamai suka tabbatar, sai na Umar bai yadda a yi alkunya baban Isa ba. Ko da kana da ɗa Isa, kar a maka alkunya Abu Isa.
Shi yasa ya ce a kira shi. Wancan duk magana da matar ɗan take yi, wannan nafila ne. Wannan shine damuwar. A taktani bi Abi Isa, alkunya ka kenan baban Isa? Sai ce eh. Ya ce wa halli Isa min abin? Sai ka ban amsa, Isa yana da uba ne? To wannan labarin a nan ya tsaya. To amma shi al Bukhari da ya kawo mana, ya kawo mana ne don ya nuna mana muhimmancin amana, muhimmancin amana hatta ta saƙo. Idan aka yi aike, bai kamata kai da aka aike ka ka fallashi wani abu na mutumin da ya aike ka ba. Bai kamata ka yi fallasa ba. Ai ka ga abin da sai na Umar ya sai da ya horo ga wannan yantaccen bawan nasa Aslam, kuma Aslam ɗin da kansa ya ba da labarin maɗansa saboda ya zama darasi ma rayuwa. Ɗan ya ba da labari majika. Kaga dai abin kunya ne, amma ai saboda ya zama abin misali a tarihi, sai ya zama a gidan sun ɗauki wannan akan wani darasi ne muhimmi, wanda shi yasa kaga uban ya karantar da ɗa, ɗa ya karantar da jika. Al-Imam Bukhari shi kuma jikan ya karantar da shi. Shine Al-Imam Bukhari shi kuma ya ɗauko hadisin ya sa dan ya karantar da mumuma mu gane muhimmancin abin, duk da cewar abin da shi wanda ya ba da labarin ya yi laifi ne, amma babu shakka darasi ne gare mu, inda yana nuna mana ya yi ƙoƙari, ya yi gaskiya. Lokacin sai na Umar ya ce ka ba da labari, ya ce na kasa yin ƙarya, sai na ce ƙwarai kuwa. Kaga wannan ma ya gwada mutum ne mai gaskiya. Allah ya samu iya koyi da su. Sai babi na gaba, babu hal ya ƙulu min aina aqbalta. Shin mutum yana da damar ya tambayi wani ya ce daga ina ka zo? Shi ma fa a ƙarƙashin amana kenan. حدثنا حامد بن عمر البكراوي عن حماد بن زيد الأزدي عن ليث عن مجاهد، حديث الإمام مجاهد الماجر عبد الله بن عباس قال مجاهد يتشي كان يكره أن يهد الرجل النظر إلى أخيه. Wato yana kyamar mutum ya ƙura ma ɗan uwa ido, aw yutbi'ahu basarahu idza qama min indihi, koko idan mutum ya zo wurinka lokacin da ya tashi zai tafi, sai ka ƙura mar ido yana tafiya, wannan ma abu ne wanda ba shi da kyau. Aw yas'alahu, koko ya tambayi mutum min aina ji'ita, daga ina ka zo, wa aina tadhhabu, kuma ina za ka. Duk waɗannan wato ana kyamarsa, amma hadisin yana da rauni, kuma mun karanta shi a baya, shine hadisin 771. Hadisin yana da rauni. Sai hadisi na gaba, haddathana Abu Nu'aym al-Fadl bin Dukain, shine Abu Nu'aym, qala haddathana Zuhair bin Muawiya al-Ju'fi an Abi Ishaq as-Sabi'i an Malik bin Zubayd al-Hamdani qala, Malik bin Zubayd al-Hamdani yace mararna ala Abi Dharr bin Rabaza, mun wuce Abu Zarrin a garin Arrabaza. Mun yi bayani akan wannan ƙauye. Abu Zarr Gifari ya koma zama a wannan ƙauye. Faƙala, sai Abu Zarrin yake tambaya mu min aina aqbaltum, daga ina kuka tinkaro? Ƙulna, sai muka ce Makka, au min albaitul atiq, ko muka ce mun fito daga ɗaki wato mai alfarma da ɗaɗɗan ɗaki wanda shine Ka'aba, yana cikin sunayen ɗakin Ka'aba, albaitul atiq. Abin da yasa ya kawo hadisin nan dan ya nuna maka wancan ɗin kamar ma bai inganta ba. Ai kaga can yana cewa an karhanta mutum ya tambayi wani ta daga ina ka taho. To amma sai ya kawo hadisin Abu Zar Gifari. Abu Zar Gifari yana tambayan su daga ina kuka fito, sai muka ce mun fito daga Makka. Ƙala, sai ce haza amalukum, wannan shine aikin ku, wato kuna yawan tafiya Makka? Kulna, sai muka ce na'am, kware kuwa. Ƙala, sai ce amma ma'ahu tijaratun wala bai'un, babu kasuwanci, babu sayan wani abu, kawai dai kuna zuwa saboda ibada. Kuna la, muka ce babu wani kasuwanci ko wani abu, abin da yake kai mu Makka ibada ce. Ƙala, sai ce ista'niful amala, to ku fara aiki, ku fara aiki, wato aikin ku na baya Allah ya gafarta muku. Wato duk mutumin da zai tafi umra ko aikin haji, domin akwai hadisai ingantattu suna nuna cewar Allah yana goge laifinsa. Shi yasa umra tana da albarka ƙwarai. Duk sa'ilin da Allah ya hore maka, Ka yawaita umra, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana ita umra da hajji suna goge abubuwa biyu, su goge talauci, su goge zunubin ɗan adam. Kaga kenan kai kana ganin kamar kana asaran kuɗinka ne. La, ba asara ba ce. Manzon Allah ya ce duk mutumin da yake bin bayan umra da umra, to Allah zai raba shi da talauci har abada. Saboda Allah kake so, shi ko Allah zai baka. Babu man istama'a ila hadithi qaumin, sai kawo babi game da mutumin da zai kasa kunne ya saurari maganar wasu mutane, wa hum lahu karihuna, alhali ba su san a ji maganar su. Wato idan mutane suna da sirri, suna sirri, suna magana tsakanin juna, to ba daidai ba ne kai ka kasa kunni. Kasa kunnen laifi ne. حدثنا مسدد بن مسرهد قال حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثنا أيوب السختياني عن عكرمة عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي يتي من صور صورة، wanda ya suranta wata suran halitta, wanda ya zana suran halittar Allah, kullifa an yanfuka fihi, za a ɗora masa umarni sai ya busa masa rai a ranar kiyama, wa uzziba, kuma sai an mar azaba. Wannan ya tabbata daga bakin manzon Allah. Duk mutumin da zai zana wata halitta, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a lahira sai Allah ya sa shi ya busa mata rai. Tunda ka iya yin abin da na yi, to sai ka karasa. Shi Allah da ya halitta ai ya karasa aikinsa, ya samu halittu rai. Kai kuma da kai naka fa baka karasa ba, saboda ka sai ka karasa. Me karashin? Ka busa ma abin rai. Shine sai manzon Allah ya ce walan yanfakha fihi, kuma ba zai taba iya busa ran ba. Walan yanfakha fihi, ba zai taba iya busa ran ba. Kaga wannan a lahira ma kenan. Saboda haka in ka dubi duniya, duk ƙoƙarin da dan adam yake, Allah ya baka dama zaka iya kwaskwarima. Wannan kuskuren yasa wasu ke ganin wai ana iya halitta. Ba a halitta, kwaskwarima ne. Kwaskwarima ko Allah ya ba dan adam damarsa. Saboda haka zaka ga an yi kwaskwarimar ƙwayar hatsi, idan da tana wata 6 ne kafin ɗan icen ya nuna, sai a yi masa kwaskwarima ta yadda zai ba da amfani a wata 3. Ko kuma kaza, a ce maka ga kazan agric nan da nan ta girma ta kumbura waye. Wannan kwaskwarimar halitta Allah ya ba ɗan adam tun zamanin da, ba wai yanzu ba ne. Amma halittar kanta ɗan adam zai iya? Wane shi? Ba zai iya ba. Allah bai yadda wani ya yi halitta irin tashi ba. Kuma kwaskwarimar da ya ba mu damar mu iya yi saboda mu inganta zamanmu a duniya ne, saboda zaman ta yi daɗi. Shi yasa da yake Allah ya ba mu ɗan adam damar sarrafa abin da ke doron ƙasa da sararin samaniya. Amma ka ce za ka yi abu irin na Allah domin zane, babu wani riba da mutum zai samu a kai. Kuma da ke shaidan ya samu abun tasiri, sai ka ga ana cewa ga zanen wani zane da aka yi wai ya kai dala miliyan 100 ana sayarwa. Za ga wani ya je ya sayo wannan zane ya zo ya rataya ɗakin shi, ko me yake gani sai Allah. Zane ne wani ya taɓa yi, ya zana hoton wani, zanen ya masa kyau, ga tsadan tsiya saboda sharrin shaidan.